So abin da nake so mu fahimta, idan kina ganin ke baki kika haifi 'ya'yan nan ba, an haifa miki ne. Ai Allah baya mistake, Allah baya mistake. Idan ma uwar rasuwa ta yi, idan ma uwar fita ta yi ta bar gidan, an rabu ne, ko wani abu dai dai, ba abin da bai faruwa, ko kuma a tana ita tana wani gari tana aiki, ka san akwai haka, 'ya'yan amma suna nan tare da ita wato step mother ɗinsu. Hakkinki ne. Wata za ta ce ma ai yaran ba sa jin magana. 'Ya'yan da kika haifa a cikinki, wallahi akwai stage inda yaro, especially wannan teenage age din, daga 13, 14, wallahi akwai lokacin da yaro zai ce miki, "Ke Umma fa, ke fa yar daci ke." Ba ma haka bane. Ina da 'ya'yan, ai kullum ana gaya min.
Ba haka ake yi
Nakan ce musu fa ni alhamdulillah sai fa da na yi digiri kan na haife ku, da ban yi, ban san gani suke ma wani abu ma irin lafiyan ki Umma, irin su gani suke ban ma sani ba. Sai abun ya faru daga ba a ce, "Umma, ashe haka ne fa." Na ce, "Oh." Wai ina gaya miki, 'ya'yan ma fa da kika haifa a cikin ki, kai Malam Rayyan, wanda wannan topic ne zamu zo mu yi shi insha Allah. Wallahi akwai ɗan da ma zai tunkari uban yana ji ya kawo wani matsayi.
kawo ƙarfi.
Akwai dalilai, ban so in shiga, kuma za mu yi ta magana. Wallahi zai tsaya ya ce zai yi sa'insa da mahaifinsa. Akwai wannan. Akwai wanda kuma ita ne uwar tana faɗa, ita ma tana faɗa, babu ne wanda kika haifa a cikinki. To bare ke da suke ganin ba ke kika haife su ba. So wannan ma in muka zo topic din wannan za mu yi shi. Saboda haka da Allah, ke da ba ke kika haife su biologically ba, an haifa miki. Saboda haka you have to step up, ki nuna ma yaran nan, duk da ke zai fi baki wahala tunda ke ba ke kika haife su ba, amma ki yi haƙuri. Kamar yadda na ce, wallahi idan muna neman solution, ba ni na faɗa ba, malamai ne suka faɗa, ba ni ce na faɗa ba. Idan kina neman solution kika nema wurin Allah, Allah zai kawo miki cikin sauƙi.
Zai kawo mafita.
Ƴaƴan da na haifa a cikina, idan na lura ranar suna wani ji daga zan ce, "Ya Allah, taɓa zuciyar yarinyar nan. Ya Allah, ban so ana jin mu ina ɗagawa ta, ya Allah, taɓa mu." Kuma cikin ikon Allah yanzu nan sai kaga ta sauko. Menene faɗan? Wance baki wanke wanke, wance baki sha, umma ina kaza, ina zuwa na gaji, kaina na ciwo, ina cramps. Wannan shine favorite word din, ina cramps. In ce musu wata ran idan na ce zan biye musu mu ta yi, sai dai a zuciya ce, "Ya Allah, na roƙe ka, taɓa mu zuciyar yara, Allah ka taɓa." Sai ka ga an sauko yanzu na aman. Ƴaƴan da kika haifa a cikin ki, balantana wanda aka haifa miki. Saboda haka mu yi haƙuri. Wallahi tarbiyan yaro, it's not easy, amma da yaddan Allah, ba wayon mu bane, ba dabaran mu bane, amma idan muka nema Allah ya taimake mu, Allah zai ba mu sa.